Sadiq ya kasance namiji ne wanda baya son mace siririya, sai dai mata irin manyan mata masu ƙiba, wanda suna tafiya jikinsu na motsawa. Shi yasa ko kaɗan baya son irin mata 'yan shekara 15, 16 haka, don a ganinsa shi irin wa'innan mata ƙwailaye ne. Hakan ya sa abokanshi suke masa laƙabi da namijin duniya. Wannan abun da suke yana matuƙar fasa mishi kai, kuma yake jin shi ba zai iya auren ƙaramar mace ba. Ana haka wataran mahaifinsa ya shirya zuwa bikin 'yar ƙanwarshi a ƙauye, wato Najima. Najima ta kasance yarinya ne ga ƙanwar mahaifin shi, kuma mahaifiyarta ta rasu, tana zaune ne a wajen kishiyar mamanta. Ta kasance ba ta jin daɗin kishiyar maman nan nata sam, tana ba ta wahala. A hakan kuma Allah ya fito mata da mijin aure mai kuɗi. Wannan kishiyar mahaifiyar ta kasance tana matuƙar tsanar Najima, ba ta son ta kuma ba ta son ganin ta. Kuma tana baƙin ciki da irin mijin Najima ta samu, saboda ba ta so ta huta a rayuwanta. Baƙin cikin da take ji ya sa ta je wurin boka ta ce a sa ma wannan mijin Najima tsananta sosai yanda zai ji cewa ya fasa aurenta. Babu yanda za a yi ta yi aure ta huta bayan ita ga nata 'ya'yan suna zaune a gida. Nan take boka ya ce mata kar ta damu, babu damuwa, wannan aure ba zai yiwu ba. Ta dawo gida cikin farin ciki. Mahaifin Abu Sadiq ya je ɗaurin wannan aure, an taru za a ɗaura aure kenan. Shi kuma mijin Najima ya ce gaskiya shi ya fasa aurenta. Ji yake ma idan ya aure ta zai iya mutuwa. Baban Sadiq ya ce wa mahaifin Najima, babu komai tunda an riga an tara mutane, ba za a ji kunya ba, a ɗaura auren da ɗan shi. Nan take babu ɓata lokaci aka ɗaura auren Najima da kuma Sadiq ba tare da su sun sani ba. Ita ma tana cikin gida tana fama da shirye-shiryen biki, bata san cewa angonta da take mafarkin aure ya fasa aurenta ba sakamakon abin da kishiyar mahaifiyarta ta yi mata. Bayan an ɗaura aure, mahaifinta ya shigo gida yake faɗa ma kishiyar maman ga abin da ya faru, amma an ɗaura auren da yayanta na birni, wato Sadiq. Nan kishiyar mahaifiyar Najima ta yanke jiki ta faɗi saboda baƙin ciki. Duk wani hanya da ta ɓulle ba zai ɓullu ba, ta ya ta raba ta da wancan kuma za ta samu mafiyin shi. Baban Sadiq ya ce to tunda an riga an ɗaura aure kuma komai ya lafa an yi shirye-shirye, shi zai tafi ma Sadiq da amaryan shi. Baban Najima kuma ya ce mishi babu damuwa, za ka iya tafiya da ita, dama ko an tsaya ba wani abun za a yi ba. Bayan mahaifin Sadiq ya tafi da Najima birni, don ita ta riga ta fawwala ma ranta ko waye aka aura mata za ta yi haƙuri kuma ta zauna da shi. Da ya kai ta birni, mahaifiyar Sadiq ta yi farin ciki da zuwan Najima saboda dama tana so Sadiq ya yi aure, amma ya ƙi saboda ruwan ido da yake fama da shi na cewa shi ba zai auri ƙaramar mace ba. Mahaifin Sadiq ya kira shi a waya ya ce ka dawo gida, na yi maka mata. Shi a tunanin mahaifin Sadiq zai yi farin ciki da wannan aure, amma bai san cewa akasin haka ba ne. Sadiq ya dawo gida ya ga matan da mahaifin shi ya ɗaura mishi aure da ita, ya ganta yarinya ce ƙarama, kwata-kwata ba ta cikin jerin matan da yake so. Mahaifin shi ya zauna ya mishi nasiha ya ce ga ta nan, amana na ɗauko maka, marainiya ce, idan ka cutar da ita kai da Allah. Mahaifiyar shi ta ce idan ka cutar da wannan marainiya ban yafe maka ba. Nan ya ɗauki Najima suka tafi gida. Suna isa gida suka shiga ɗaki suka zauna. Bayan sun zauna ta tashi ta ce bari ta je ta yi alwala. Ya fusgo ta ta faɗa jikin shi, to dama hijabi ne a jikinta. Sai ta fuske hannunta ta fara koke-koke, ya ce mata dalla can, ke me kike da shi a jikinki? Me zan yi da ke, ƙwaila da ke ƙaramar yarinya? Kawai zan ja miki kunne ne, don kin aure ni hakan ba yana nufin cewa za ki same ni ba. Don ba kya daga cikin matan da nake so in aura. Don haka ki shirya ma zaman uƙuba a wannan gida. Don ke da jin daɗi har abada tunda har kika kuskura kika amince kika aure ni. Ya fita ya bar mata ɗaki. Najima kuwa ta durƙushe a ƙasa tana kuka tana cewa wannan wani irin jarabawa ce a rayuwa, daga wannan sai wannan. Amma babu komai, zan yi biyayya ga abin da iyayena suka zaɓa mini. Shi kuma Sadiq ya fita ya ci gaba da harkan shi kamar ba wanda ya yi aure ba. Saboda shi a nashi an mishi auren dole, auren dolen ma aka rasa wanda za a bashi sai ƙaramar yarinya wanda ba ta cikin tsarin matan da yake so ya aura. Sadiq ya ci gaba da gallazawa Najima, duk wani aikace-aikacen gida ita ce ke yin shi.
Kama daga dafa abinci, wanke motocinsa, yin wanki, duk ma'aikatan gidan ya sallame su, don shi ya ce ba zai iya ba, gashi da mai aiki a gida kuma ya kwaso wasu masu aiki. Najima ta kasance gaba ɗaya ta lalace, duk ta rame kamar ba wani 'yar farin kyakkyawan budurwar yarinyan ba. Amma kuma ta kasa gaya ma kowa wannan abu da yake damunta. Sai dai kawai ta zauna ta sha kukanta ta kuma share hawaye da jin cewa wata rana hakan zai wuce. Sadiq yana zaune a ofis ɗinsa, tunanin duniya ya masa yawa kan cewa shi fa gaskiya yana buƙatar mace, amma kuma ba irin wanda aka ba shi ba. Yanzu meye mafita a gare shi? Shi kawai yana ganin aure zai ƙara. Yana cikin wannan tunani kawai sai wata kyakkyawan budurwa ta buɗe ƙofa ta shigo ofis ɗin shi tana rangwaɗa. Tana faman tafiya cikin yauƙi tana girgiza jiki, ko ina na jikinta yana motsawa. Da ta zo ta dafa kafaɗar shi. Sadiq kuwa mutuwan zaune ya yi tun da ya haɗa ido da wannan kyakkyawan yarinya Ruƙayya. Wannan yarinya ba kowa ba ce, sunanta Ruƙayya, yarinya ce a wurin Alhaji Lema. Babanta yana da matuƙar kuɗi sosai, sai dai kash babu tarbiyya, don duk ta gama yawon gantalinta na bin maza a kan titi. Tun ta ƙyalla ido ta ga Sadiq, ta ga cewa yana cikin jerin mazan da take so, ai kuwa ta ƙwallafa rai a kan shi. Ta je wurin boka kan cewa tana so da ya mallaka mata Sadiq ko ta halin ƙaƙa. Ai kuwa ya bata wani turare ya ce ki fesa ki tafi inda yake. Kina zuwa wurinsa hankalinsa zai gushe, ya ji in ba ke ba ba wata mace da zai iya rayuwa da ita. To wannan ne ya sa tana zuwa ofis ɗinsa Sadiq ya mutuwan zaune. Tun daga lokacin ta suka kama soyayya. Ya je gida ya gaya mahaifiyar shi cewa shi fa zai ƙara aure. Maman shi ta buga tsalle ta ce ba zai yiwu ba kwata-kwata, yaushe ne kai aure amma kuma ka ce za ka ƙara aure? Kana so a zo a cutar da marainiyar yarinya. Ya ce mata ai da saninta zan ƙara aure. Ta ce muddin ko na ji cewa ba da sanin wannan mata taka za ka ƙara aure ba, hankalinka zai tashi. Ya ce shi kenan. Yana komawa gida ya janyo Najima ya ce mata mahaifiyata za ta zo wannan gidan. Matuƙar kika nuna mata cewa baki yadda cewa zan ƙara aure ba, to tabbas ke ma kin san sauran. Maman shi ta zo ta tambayi Najima cewa tana sanin cewa Sadiq zai ƙara aure, ta ce a'a ita bata sani ba. Ai ko mahaifiyan shi na jin haka ta ɗauki Najima suka wuce da ita gida. Tun daga nan maman shi suka yanka mata bisa ta tafi ƙasar waje karatu, bata dawo ba. Shi kuma Sadiq ya yi auren shi. A ranar da ya yi aure an kawo Ruƙayya, abokan ango sun watse, shi kuma ya shigo gida. Bayan ya shigo ne ya zauna sai ga Ruƙayya ta taso ta riƙe mishi hannu. Nan take Ruƙayya ta kwanto ma Sadiq a jikinsa, a zuciyarsa ya ce shi bai taɓa ganin amarya mara kunya irin wannan ba. Ita ko ɗan kunyan nan na amare ma ba ta da shi. Shi wancan auren nashi ita gudun shi ma take yi, amma ita wannan ita ke ma zuwa gare shi. Ya aje ta gefe ya ce mata bari ya shiga ya watsa ruwa ya fito. Kamun Sadiq ya fito daga bayi, Ruƙayya ta cire kaya ta saka kayan bacci wanda marabansu da tsirara kaɗan ne. Yana fitowa bayi jikinsa ɗaure da towel kawai sai ya hango Ruƙayya. Yana ganin Ruƙayya kuwa wanda ke tunkaro shi, nan da nan zuciyar shi ta buga, gaban shi ya faɗi. Ya zaro ido yake cewa me nake gani haka? Kafin Ruƙayya ta ƙaraso ta dafa shi, ya wanke fuskanta da wani kyakkyawan mari. Ya sake sa ƙafan shi ya taka ta, ya ce macuciya, mayaudariya, maci amana, me nake gani haka? Ta ce ka yi haƙuri, wallahi son kai nake shi ya sa na aikata hakan a gare ka, amma ka yi haƙuri. Ashe duk wannan jiki da Ruƙayya ke fama da shi wanda ya ruɗi Sadiq ba jikinta ba ne, duk ciko ne. Ba ta da maraba da skeleto kamar wacce ta yi ciwon ƙanjamau, don za a iya cewa ma ƙanjamau ne a jikinta. Tun daga wannan dare ya ce mata idan baki tattara kayanki kin bar min gidana ba, wallahi sai na kashe ki, kuma na sake ki saki har uku. Ta ce wallahi baka isa ba. Ina son ka shi yasa na aure ka, don haka sai ka kwana da ni, in ma za ka sake ni ɗin gobe sai ka sake ni. Ya ce to kar ki kwashe kayanki ki tafi, gobe za ki ga abin da zan miki, kika bari na dawo na same ki a gida. Nan ya fita ya bar Ruƙayya ta durƙusa a ƙasa tana kuka. Daga nan bai sake dawowa ba, ya nufi gidansu wajen mahaifiyan shi. Mahaifiyan shi tana kallon shi ta kawar da kai ta canza fuska, saboda ita har yanzu baƙin cikin abin da ya yi ma Najima take ji a ranta. Amma bata nuna mishi ba saboda halin uwa da ɗa, tana son ɗanta duk yanda ya kai ga lalacewa.
Bayan shekara ɗaya, wata kyakkyawan mace ce ke saukowa daga jirgi, ba wata bace face Najima ta zama kyakkyawan mace kamar Balarabiya. Mahaifiyar Sadiq ne ta zo tarbanta cikin farin ciki bayan sun isa gida. Sadiq tun da ya ɗora idonsa a kan Najima ƙirjinsa ya buga. Hankalinsa ya tashi cin cewa wace baƙuwar Balarabiya ce suka yi haka a gidansu. Mahaifiyan shi tana lura da irin kallon da yake jefa mai Najima na soyayya ta ce, an zo wurin, kai ma za mu kama ka a hannu. Mahaifiyar Sadiq ta ce, Najima, ya kamata ki shiga ki kwanta ki huta saboda kin ga kin sha tafiya. Nan ne fa Sadiq ya fahimci cewa ai tsohuwar matansa ne Najima wanda yake ce ma Ƙwaila. Wanda har ya rabu da ita saboda zai auri babban mace Ruƙayya, ita ce ta koma haka. Lallai kuwa da sake. Nan kuwa gari ya waye suka ga ya ƙara dawowa gida. Mahaifiyar ta ce, wai sintirin me kake yi mana a gida haka? Ka koma gidanka mana ka je ka zauna. Ba kunya ba tsoron Allah Sadiq ya ce matan shi ya biyo kuma shi ya zo ne a bashi mata. Maman shi ko ta ce masa, wace mata kake da ita a gidan nan wanda ba mu sani ba? Matan da ka rabu da ita saboda za ka auro wata? Yanzu zaɓi yana ga yarinya, idan ta ga za ta iya zama da kai, in kuma ba za ta iya ba babu mai tilasta mata, za ka ba ta takardarta. Nan dai Sadiq ya shiga tashin hankali saboda ya san zai yi wahala Najima ta amince mishi bayan duk zaluncin da ya yi mata. Ai kuwa ya shiga ɗakinta ya same ta tana bacci da kayan bacci a jikinta. Ya ce, dama haka yarinyar nan take babban mace ce ni ban sani ba. Na je idona ya rufe. Ina ta bin wasu mataye daban. Ai ko dole a san yadda za a yi da ni. Ya zo ya fara riƙe mata hannu tana cikin bacci. Ta farka ta ce masa, me haka? Ba na son iskanci, za ka shigo wa mutum ɗaki haka. Babu sallama sai ka ce wani dabba. Nan dai ya yi haƙuri ya danne zuciyan shi saboda ya san ko me ta kira shi ba laifinta ba ne. Shi ne wanda ya dasa mata ƙiyayyansa a cikin zuciya. Ya ce, na zo ne in roƙe ki don Allah ki gaya ma mahaifiyata kina so ki koma ɗakinki. Ta yi wani dariya ta ce, wani ɗaki? Wani ɗaki yake da shi bayan wanda da yake ciki a kwance? Ya ce, wannan yarinya akwai rainin hankali, amma zan gwada miki cewa ni mijinki ne. Shi kenan nan ya fara kisan ɗinta, ta ce, wallahi zan yi maka ihu matuƙar baka fita ka bar ɗakin nan ba. Suna haka sai mahaifiyan shi ta shigo ɗaki ta ce, ka zo ka fita ka bar gidan nan, ka zo ka fita kamun ranka ya ɓaci. Ya ce, mama don Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba, ba zan sake mata wulaƙancin da na yi mata a baya ba. Wallahi na tuba na kuma yi nadamar abin da na aikata a gare ta. Wasa-wasa ciwon soyayyar Najima ya kama Sadiq wanda har ya kai baya iya fitowa gida. Damuwa ta mishi yawa, ko ina ba sauƙi, wajen Najima ba sauƙi, haka ma wajen mahaifiyan shi. Ana haka ya kwanta rashin lafiya babu wanda ya sani. Mahaifiyan shi ta ji shiru bai zo gida ba saboda ta san baya kwana biyu bai zo ba. Ai kuwa ta kira wayan shi, da ƙyar ya ɗaga waya yake shaida mata cewa ba shi da lafiya. Kamun ya gama wannan waya ya yanke jikinsa ya faɗi ƙasa. Nan da nan mahaifiyan shi ta shiga tashin hankali. Ta kira motar asibiti aka kai Sadiq asibiti. Aka ce matuƙar ba a bashi abin da yake so ba zai iya rasa rayuwan shi nan kusa ba nesa ba. Mahaifiyan shi tana son ɗanta, ta roƙi Najima cewa don Allah ta yafe ma Sadiq, ta san cewa ya cutar da ita amma ta yafe masa. Najima ta dubi karamcin da iyayen Sadiq suka yi mata kan abin da ya yi mata bata duba ba. Haka nan ta yi haƙuri saboda iyayen shi sun mata komai. Sun tsamo ta daga cikin wahala daga ƙauye sun kawo ta, ƙarshe har suka tura ta ta yi karatu. Don haka take ji za ta iya yafe mishi ko don iyayensa. A nan dai tunda aka faɗa mishi cewa Najima ta amince za ta koma, Sadiq kuwa ya tashi kamar ba shi ba ne wannan mara lafiyan da yake kwance a gadon asibiti. Farin ciki ya yi sosai ya rungumi matan shi suka zauna cikin farin ciki tare da ƙaunar juna. Ita kuwa kishiyar mahaifiyar Najima wanda ta yi mata wannan asiri har aka fasa aurenta ta kwanta rashin lafiya. Najima sun je gaishe ta, ai kuwa take roƙon Najima akan cewa don Allah ta yi haƙuri ta yafe mata abin da ta yi mata. Ta tuba. Najima na kuka ta ce ita dama ba ta riƙe ta da wani abu ba. Ta yafe mata duniya da lahira. Nan dai ta yi godiya suka tashi suka tafi.